To ni abun da farko dai, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abun na bani mamaki, abun na bani dariya ne ko zan ce ko yani oho. Abubuwa na gani abun dariya, abun mamaki, idan ba zan ce abun haushi ba. Da abubuwan da ke faruwa akan social media, yanda na gani akan maganganun da akan abubuwa, akan magana da Rarara ya yi, akan da ya ce wasu suna jin yana jin raɗe-raɗin wasu suna cewa farin jinin shugaban Muhammadu Buhari ya disashe a idon talakawa. To gaskiya ba wai ya ce bai disashe ba. Don haka zalika ma yana so zai yi waƙa akan gaskiyar ya faɗa abin gaskiya, fasin farin jinin Muhammadu Buhari bai disashe akan talakawa ba. So wannan waƙa da zai yi, zai faɗi abu guda 119 ne ya ce? To na dai manta ko haka dai ko aka san haka ko ƙasa da haka ko sama da haka ya ce. Sai ce wannan waƙa da zai yi ba wai masu kuɗi ne za su biya ba ko shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. So talakawa ne za su biya, kuma yana kyautata zaton insha Allah za su biya, domin ya nuna ma masu faɗa hakan farin jinin shugaban Muhammadu Buhari, farin jinin shugaban ƙasa bai disashe a idon talakawa ba. Saboda haka har ya ba da account number ₦1,000 wanda za ka tura idan kana da niyya, idan ka yi ra'ayi sai ka tura. In ba ka yi niyya, in ba ka yi ra'ayi ba, ba sai ka tura ba. Ba lallai ba dole, wannan shine. To abubuwan da nake gani abin ya bani mamaki, ko in ce na ji sai a hankali, don na duba social media na gani abubuwan da ke faruwa da yawa. Na gani wasu ake cewa wai shi da ya tura ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari 1,000nsa gara ya ƙona ko ya yaga ko ya sa aka san haka dai. To gaskiya ni a yadda nake gani a tunanina, Buhari awai Rarara ya ci riba a kansu, saboda ya sa ka tsaga 1,000nka. Kai baka je ka sa ka sai wani abu da 1000 ɗinka ba tare da maka asiri bros, ka zo ka yaga ta. To kuma ga Allah ya hana almubazzaranci. Allah bai san mai almubazzaranci. Ya baka ka wulaƙanta, ka yaga, ka ƙona abin da Allah bai so. Gara ka je ka ba mu wani ba ka ra'ayin ta ma, ko kuma bros ka je ka cire certificate kawai a gane, ko ka kira mamanka ko wani naka dai ka samu lada. Amma ka zo kana yaga 1000, gaskiya ba a yi ma kuɗi haka. Duk dukiyarka, duk kuɗin mai kuɗi son kuɗi yake yi. Ka zo kana yaga kuɗi wai ko ka burge. Wallahi ba wani burge wanda ka yi, wallahi ba wani burgen da ka yi. Kuma sai Allah ya kama ka akan wannan abin da ka yi sosai ma. Ka gani Allah ya baka, ka zo ka tsaga kana wani wannan. To wannan ba rayuwa ba ne. Ka ba hankali. Wallahi ka nemo kuɗinka da ƙyar, wani ma ya je ka yi wani ka yi ɗauka kankare ne aka wani ka je ka yi wane ne. Ka zo kana yaga wai da ka ba shugaban Muhammadu Buhari 1,000nka gara ka yaga ta. So wannan kai ta shafa. Shi dai shugaban Muhammadu Buhari ba ruwansa. Ka zo ka tsaga shi wa ruwanka ya zaga, ka zage shi, aikin banza ka zaga domin ba jin ka zai ba. So mu dai wanda suka ba da, mu kan ni kan dai wanda suka ba da. So Allah ya mayar musu wanda ya fi haka. Wanda ba su ba da ba kuma wanda suke niyya ba su da shi, Allah ya ba su. Wanda kuma suke da shi suka hana, wannan ra'ayin kanka ne. To Allah dai ya ƙara ma shugaban ƙasarmu lafiya. Allah kuma ya ƙara zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Wannan rikirkicu da yake fama da muke fama da shi ne 'yan Boko Haram da na 'yan kidnappers. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan abin albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Duk abubuwan da ke tada hankali a ƙasarmu Najeriya, Allah ka kawo mana sauƙinsa, darajar Annabi da Alƙur'ani. To ni ina muku fatan alkhairi. Masu yagawa ya kamata su bari, ba kyau. Na gode, sai da safe.